Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye.
Kaga abin da ya kama daga nan.
Kai, me kuke yi nan?
Kaga nan? Can. Har zuwa can gaba ɗaya. Duk filin nan nawa ne.
Gaskiya filin yana da girma.
Wallahi. Shi yasa daman.
Ke? Me kuke yi a nan?
Da na zo zan sai filin na ce musu to ko ya za a yi in samu an haɗe mun shi gaba ɗaya, saboda wajen fensin ɗin ba zan sha wahala ba.
Eh, katangar ba za mu sha wahala ba wajen yin katangar.
Kuma shi yasa daman na kirawo ka na ce ka zo a irga block ɗin da za a sa domin mu san iyakacin nawa ne block ɗin.
Da kai nake.
Officer.
Me kana yi a nan?
Officer, ni zan tambaye ku ai me kuke a nan? Nan ai fili na ne ai. Abin da ya kama daga nan har can duk fili na ne wallahi.
Baka gan mu a wajen ba?
Officer, wannan fili na ne fa.
Kai, wannan filin barak ne fa.
Filin bariki?
A, mu za ka ke tambaya.
Shekaran jiyan nan fa na sai filin nan fa.
Mu kana gaya wannan magana?
Ofisa, wannan filina ne, idan ba ku yadda ma bari in kirawo dillalin da na sai filin nan a wajensa. Ai na kasa ganin lambar ma.
Me kake cewa?
Eh?
Grand Premier.
A ofisa, bari in kira wanda na sayi filin a wajen. Wanda na sayi fili a wajen su.
Awalu, ka zo mu bar gurin nan kar a samu matsala.
Kai, ka tsaya mana in musu bayani. Ina jin ba nan aka turo su ba, kuskure aka samu. Ofisa.
Wai baka jin magana ne? Ku fita daga nan wajen.
Filin nan wallahi miliyan 40 na saya. Ku tsaya in kira dillalin ya yi muku bayani. Hello? Ya ki shiga ma.
Awalu, ka zo mu bar gurin nan. Idan mun tafi sai ka kira dillala.
Kai, ni ba inda zan tafi in bar filin nan nawa. Ni ba inda zan tafi wallahi. Haba.
Kafin irga uku ku bar wajen nan. Wai ba magana muke maka ba, ba za ka fita daga nan wajen ba? Ɗaya.
Bari kiransa zan yi.
Ka zo mu tafi, za a samu matsala.
Biyu. Uku.
Wallahi zan yi bayani, Zan yi bayani, ofisa, zan yi bayani. Wayo Allah, ofisa, zan yi bayani. Ofisa, zan yi bayani, zan yi bayani, zan yi muku bayani da Allah ku yi haƙuri, ofisa, da Allah. Wayo Allah, wayo baba na, wayo Sani, Salisu, wayo Sani, Sani.
Iyalina, iyalina.
Salisu, kana da giris ne kaɗan bani in sa a ƙafar mashin ɗina?
Wallahi ba ni da giris. Ni kai na so na gida ma idan na fita yanzu in je dan siyo in zuba a babur.
Ok. Aha, to waje.
Yawwa, eh, ina jin duk yanda aka yi nan ne gidan nan. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannun ku dai.
Yawa sannu.
Da Allah tambaya nake.
To muna ji.
Eh, nan ne gidan Awwalu dan gidan Alhaji Karami?
Eh, nan ne.
To. Da Allah in yana ciki ayi mun sallama da himana.
A baya nan.
To. Akwai Sani, akwai Salisu, ƴan uwansa su ma ba sa ciki?
Ai mu ne ƴan uwan nasa, ni ne Sani, shi ne Salisu.
Ba ku ba ne ai wa'yancan ba su kai ku haka ba. Yara ne ƴan madaidaita su waɗancan.
Wai ko dai ba Awwal kake nufi ba, dan gidan Alhaji Karami?
Awwalu dai ɗan gidan Alhaji Ƙaramin Murgayi shi nake muku bayani.
To ai mu ne yan uwansa, duk duniya ba da wani yan uwa da suka wuce mu.
Me ke tafa da kai ne? Ka gaya mana idan za mu iya taimaka ma mu
Ba da ku ya je ba. Ba da ku ya je ba. Magana ta gaskiya. Abin da yake faruwa, wannan magana da Allah in yana ciki ku kira ya, magana ce mai muhimmanci. Ko ba gaskiya ba, ni da kuka ga akwai fili na mahaifinsa. Kun gane? Akwai fili na mahaifinsa wanda ya bani nake harkar bakanikanci, don ni bakanike ne. Ka gane?
Muna jin ka.
Shekara da shekaru ina amfana wannan fili. To shine bayan rasuwarsa akwai amininsa, sai na je na tuntuɓe shi, na ce ko za a samu dama a sayar min da shi ko kuma a tabbatar min da shi a hannuna a matsayin aro ko kuma haya. Ka gane? Domin na ci gaba da harkar sana'ata ta bakanikanci a gurin. To shine suka zo daga ƙarshe aka yi ciniki, na ɗau kuɗinsu na ba su lakadan ba ajalan ba, naira miliyan 25. Ko ba gaskiya ba? Kun ga maganar nan ba ta wasa ba ce. In ka duba nan, kaga wannan takarda ce ta yarjejeniyar cinikin filin. Kaga sa hannun lauya ko? Kaga sa hannuna. To so ake yi na zo in samu su ƴan uwansa da shi su sa hannu su ukun gaba ɗaya.
Na gani.
Ka gani ko?
Ka ba shi kuɗi.
Ya da Allah a kira min shi in yana ciki.
To baya nan. Amma abin da nake so da shi, tunda har ka ba shi kuɗi, ka je ka neme shi ya baka kuɗinka. Domin wannan fili da ka siya ka sai gaibu.
Haba yaro. Sayayyan nan da aka yi ba da ka aka yi, da amininsa da kuma ɗansa da kuma ‘'ya'yansa. Kai dai kawai dai ku ce ku ba ku san me ake ciki ba. Amma tun da haka ne ku bari zan dawo. Zan dawo.
Kai. To kaga fita ma bata kama ba, mu koma mu zauna mu jira shi.
Shine ko kuɗin abinci bai iya bamu.
Kuɗin abinci fa mutumin nan idan muka nema fa kana ganin yadda muke da shi ba zai iya bamu ba. Ashe duk kuɗin mu ma yake kashewa. Kaji inda gumi yake keto mun ta ko ina. Kai.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Barka dai.
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya kake?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
A da Allah ina tambayan waɗannan dillalai wanda suke ofis na can cikin nan. Da Allah suna nan?
Eh, gaskiya ba sa nan.
Ba sa nan?
Domin sun saki wajen gaskiya.
Sun saki wajen?
Gaskiya.
Sun saki wajen fa kace?
Gaskiya ne.
Kwana biyun nan fa na zo mun yi magana da su.
Eh, jiya suka saki wasu masu wanki da guga domin na ga har sun kawo kayan su ma sun zuba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah to ya zan yi dan Allah in same su?
Gaskiya ban san inda zaka same su ba, dan domin akwai wani yaro da suke aika shi yake gaya min ma sun koma garin su gaskiya, dama kuma ba 'yan nan ba ne.
To da Allah ina ne garin nasu da Allah?
Wallahi ban san garin su ba. Dama baki ne zuwa suka yi kuma sun koma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba sa nan fa kace?
Wallahi ba sa nan.
Ba sa nan. Ba sa nan. Ba sa nan. Ba sa nan. Sun tafi. Ba sa nan. Ba sa nan. Ba sa nan.
Injiniya, ka ganna a fusace na zo. Wato abin da yake tafi da ni wata 'yar matsala ce ta taso min yanzu.
Okay.
Nake so in koma London da zama. To dan kwai abin da zan dan ƙara haɗuwa. Ai Kuɗin nan na gurin ka su nake buƙata a dawo da su a ɗan dakatar da aiki.
Alhaji, ina fatan dai ba wani matsala ne faru.
A ba wani matsala wallahi, ai kaga tunda dama ga inda na saba kuma ga harka can ta taso mai kyau wadda za mu je a ɗan haɗa ta a yi ta a can. To kaga ya kamata ai da ruwan ciki ake jan na rijiya. Tunda da ɗan wannan ɗin ya dace in motsa sai in samu babban abu. Ai ba wani abu ba ne wallahi.
Ok, to amma ka san kayan wannan kuɗi ba zai samu ba. Domin ka san muna teamwork ne. Idan kuɗi ya riga ya shiga hannunmu muka rarraba su ne domin a sayi kayayyakin aiki a fara.
Haba haba injiniya, kamar ya teamwork? Da ni da kai fa muka zauna muka yi magana a nan gurin, aka yi tsari na ɗauka na baka, yanzu kuma kana gaya min wasu
Ai ba wai mun yi shi ne da tunanin za a fasa ba, yanzu magana fashi ya so. Ko ba haka ba ne?
To ai ya kamata a ce su ma ɗin wanda ka ce yan teamwork ɗin ne, kai musu magana su ma a can su dawo da abin da yake hannunsu.
Aiki ne wanda yake ba aiki ne na one man business ba. Corporate aiki ne, aiki ne na company. Wanda idan an rarraba kuɗin nan muna sayan kayayyakin aiki ne mu ajiye.
Na gaya ma fa cewa wannan abin taimakon kaina ne. Wannan kuɗin idan aka samu aka je can na roro abin da na roro nan za mu zo da kamfani da duk wani abubuwa da ake, wallahi kai zan ɗauka in ba ka fi samu.
Yanzu ka kamar su aluminium da siminti bayan da za a yi mu iya mayar da su. Rodi ne kawai za mu iya mayarwa sai a dawo maka da kuɗin. Kuma kaga idan mun ce mun mayar da rodi ma, ka san Alhaji ba a bari a kwashe duka.
Abadan Allah.
Dole za su rage wani abu a ciki.
To yanzu mun da ɗauki kuɗi more than 500 million na baka a ciki. Yanzu abin da nake so, kana ji, na ji wannan zancen kuɗi babu su tun da kun yi tsarin ku yadda kuka ci. To ya za a yi kaya da muke da su a ƙasa a iya mai da su a karɓo kuɗin su?
To za mu yi bakin ƙoƙari Alhaji, to amma ka san ba a bari a kwashe duka. Dole idan muka tashi za mu mai da kayan nan sai sun cire wani abu a ciki.
Eh, na ji, kamar nawa za a iya samu? A miliyan 400 ko 500 nawa ne in aka raba?
Ai za ka iya samun kamar miliyan 30 Alhaji. Alhaji, da babu gara ba daɗi.
Salman.
Na'am.
Da Allah ina tambaya, ina Nazifi yake da Allah?
Nazifin gidanmu?
Eh, shi.
Bai faɗa maka ba?
Bai faɗa min me ba.
Ai jiya na raka shi airport ya tafi Dubai.
Ya tafi Dubai?
Kwarai ko da gaskiya ya tafi Dubai.
To amma a ina ya samu kuɗi har ya tafi Dubai haka?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Baka sani ba?
Eh, kawai dai ya ce min yayi wasu harkoki ya samu wasu kuɗaɗe kuma dama iya son zuwa Dubai. To shine ya tafi.
To amma yaushe zai dawo kenan?
Gaskiya dai ban sani ba, saboda ya yi sallama da kowa a gida ya ce a yafe masa dan ba zai dawo kwana kusa ba.
Kana nufin ya tafi kenan?
Gaskiya ya tafi kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya tafi kenan?
Ya tafi kenan.
Ya tafi kenan. Ya tafi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya tafi kenan. Ya tafi kenan. Ya tafi kenan.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Barka da yau.
Assalamu alaikum.
Da Allah ya haƙuri. Kaga kawai na faɗo maka babu sanarwa babu waya.
To ai shi ne abin ya ɗaure min kai.
Wallahi Alhaji, hankali na ne ya tahi. Akan magana Awali ne, wannan yaro Awali da ka haɗa ni da shi.
Wani abu Awalin yayi?
Ba ka haɗa ni da shi ba mu je mu yi magana cinikin filinsu da yake guri na wanda mahaifinsu ya bani kafin ya rasu.
Haka ne.
Ya je ni da yara mun yi ciniki, na ɗau kuɗinsa na bahi. Amma sai na yi takarda ta jiha na je domin saka mana hannu, sai kuma na tarar da wasu yaran a can ba waɗanda ya je mun da su ba.
To kai ba dai ka biya su kuɗi ba kuma ga takardu?
Na ba su kuɗi Alhaji, amma akwai matsala.
Matsala ne?
Yawwa, ai kamar yadda na gaya ma, ƴan uwansa da ya je da su can daban, wayanda kuma na tarar da su ƴan uwansa na zahiri a ƙofar gida Alhaji Ƙaramin suka tabbatar min su ne ƴan uwansa daban.
Wai kana nufin waɗanda ya je da su sanda za ka ba shi kuɗin fili ba kuma su ka samu a gidan marigayi Alhaji Ƙarami ba?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Kuma sun tabbatar min da cewar na sai banza.
In haka ne kuwa ni ma ina cikin matsala.
Wace irin matsala Alhaji?
A'a. Kafin marigayi ya mutu yana bi na miliyan 30.
To.
Yaro na Awalu ya zo ya min ƙauli da ba'adi. Na ɗauki kuɗin nan miliyan 30 na bashi.
To.
Kai.
Yanzu ka baya miliyan 30 ɗin?
Na bashi.
To Alhaji, da ni da kai dai kowa an zira shi a rijiya an yanke igiyar.
Inna lillahi, ka kuwa akwai matsala.
Ƙwarai kuwa. Kaga mun zama biyu kenan.
To kaga ma Sunusi, idan hankali ya ɓata, hankali ne yake nemo shi. Don haka yanzu ba mu ga ta zama ba, bari a ƙara su wanke min mota. Mu je can mu same su. Duk abin da zai yi.
Shikenan. Amma dai tabbas Alhaji, wannan karan da ni da kai an yi kitso da ƙwarƙwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Iyali na iyali ba amsa ba su'ali, faɗar zance jawabi.
Sunana Alhaji Fatihu.
Alhaji, ai ba sai ka gabatar mana da kanka ba. Tun muna yara muka san ka tare da mahaifinmu karamfin ya rasu.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne, Alhaji Ƙarami mahaifin kuma rigayi amini na ne. Kuma akwai hada-hadar kuɗi na bashi da ya shiga tsakaninmu da shi, wanda yake bi na har miliyan 30.
To Alhaji, yanzu kuɗin ka zo mana da shi?
Kamar yaya? Ai na ba ɗan uwanku Awwalu.
Alhaji, kana nufin ka ba wa ɗan uwan mu Awwalu miliyan 30 a matsayin kuɗin da mahaifinmu yake binka?
Kwarai kuwa, sama da wata ɗaya da bashi wannan kuɗin.
Ai ko kobo bai bamu ba. Bai taɓa gaya mana ma akwai wani kuɗi da mahaifinmu ya rasu ya bari ba.
Ka ji ko? Ka ji ko? Kaga irin ta ko? Kaga kai ma yayi maka kenan, ya mana bi kenan.
Ai dama ni tun da na ga yana noƙe-noƙe yana cewa baya so ƴan uwansa su san zan bashi wannan kuɗi, saboda yana tunanin idan an ba ku kuɗin nan za ku bi kashe kuɗin ta hanyar banza. Ni kuma gudun haka sai in yaudara ce ma yaudare ni, sai na bashi kuɗin nan. Kaji inda in kuskure ne ma inda aka samu kuskuren ke.
Alhaji, ka ba wa kura ajiyan nama. Kaga dukkaninmu nan ba wanda bai fi Awwala hankali ba. Tun da ya samu kuɗi yake tawadaka, ran nan ma mota ya siyo ta miliyan 5. Saboda tsabar takaici ya sai da ita ya siyo ta miliyan 1.
Yanzu haka ma ina da tabbacin aka tsare shi ba lallai a samu ko sisi ba, ya kashe kuɗin nan gaba ɗaya.
Zo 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 zo, munafiki.
Gashi nan ba.
Zo zo. Ai dole ka sunkuyi da kai. Wallahi dole ka sunkuyi da kai. Kai musu bayani dalla dalla.
Ni wallahi abin da ya faru ya riga ya faru. Wallahi ni ban ma san abin da zan ce ba wallahi.
Idan baka san me zaka ce ba, mu mun san me zamu ce maka. Ka shiga ɗaki ka ebo mana kuɗin mu. Alhaji ya baka miliyan 30, Hassan Bakanike ya baka miliyan 25.
Ƙwarai kuwa akwai shaidu. Kuma bayan wannan ma takardar transfer ɗin da nema tana nan, in kuma a kawo musu a kawo musu.
Ka shiga ɗaki ka ebo mana kuɗin mu miliyan 55, mu kasa uku, kowa zai samu miliyan 18 da canji.
Ana magana ka yi shiru, in transfer za ka yi mana mu baka account ka sa mana kuɗin mu.
Iyalina, iyali, iyalina, iyali. Ya wanda ya yi zuciya cikin jiki, ilahi ya yi dukiya da arziki, wasan marabbi ya yi yau tabarraki, aja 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 ba za su faɗi ba. Ta yaya kai ba ka sadu da ba, ka wadata ba ka goda rabbi ba, ka fahimta ba ka gane haka ba, ka riƙe uwa ka bi ta duniya, duniya mafi ta hankali, ɗan adam kake tawakkali, shi ruwa ciki na cokali, ya ishe ka kai tawassuli. Lura in kana da hankali, waɗansu ba sa da hankali. Duniya rigar aro, kama take yi da kwarkwaro. Idan ta so sai ka gangaro, in ta ƙiya sai ka yi aro. Batun iyali na zayyano, ku ba su daɗi ya ɗanɗano, ku ba su horo ya barkono.